A zana ga wani ɗan uwa da sahiwa, ashe shinkafar har ma daga cikin manya-manyan malamai an ba su a arewacin Najeriya. Wai shinkafa an ba su sun ɓoye su raba talaka, ko ba a samu suka ba da ba. Kuma aka zo kan 'yan fim, aka zo kan su Abale, ana cewa ga wakilin shinkafa. A ku je a malaman wannan su ne wakilan shinkafa. A ai yanzu ba za mu ɗauka ba mu nuna ai haka an yi riya, kaza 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 kaza. To amanar da aka baka ka damka a matsayinka na malami wakilin al'umma, shin wanda kuke a masallacin ku ko ƴan unguwarku sun san an baka? Wannan shine abin tambaya. Kuma ka raba ko kuwa? Dan wallahi ba ruwan Allah da malumtarka. In kai kuskure zalla ta kawar da kai ka taushe haƙƙin mutane, an ba ka raba ka ki rabawa, wallahi Allah zai kama ka. Za a kama ka da matsayin barawo a lahira. Gashi kana karatu a masallaci kuma ka zo matsayin barawo a lahira. Wa man yaglul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Wanda ya sata zai zo da abin da ya sata ran gobe kiyama. Ku shirya haka. Dan ɗazu na ga wani dan uwa ya fito ya fara musu fallasa. Wallahi ina goyon bayan ka dan uwa, fito ka fallasa su. Duk wanda aka ba shinkafa, in dai malami ne raba ya dan ne, wallahi fito ka yada shi, ka ambaci sunan shi. Kuma akwai azzalumai da yawa a cikin su mutanen da kake gani, kuma su suka kai mutane cikin wannan bakin mulkin. Sai ga mutum ya zo ya tara mutane, Muslim Muslim, a ina Muslim Muslim? A ina? A ƙarƙashin gwamnatin Muslim Muslim za a kama mutane, a riƙa taka mutum ana halba shi, kuma duniya a ɗauka a yaɗa. 'Yan ta'adda su zo su yi group, su kafa TikTok, su kafa Facebook, suna ɗauka duk ƙasa ko ina ana gani. Yanzu shekaran jiya ana tambayar wani malami a nan garin Kaduna, Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, ɗan shi kuma Dr. Ahmad, ana tambaye shi da turanci yake faɗi ma wata 'yar jarida game da abin da ya sha harkar tsaro. Ya ce ki kwantar da hankalinki madam, ya ce duk wani, ya ce wani ɗan ta'adda na ƙasar nan, na arewacin ƙasar nan, a duk inda yake gwamnati ta san inda yake, kuma ta san yawan makaman da yake tare da shi, kuma ta san wane ne shi, ta san aikin da yake. Saboda haka kake ba kake wahala kawai, duk gwamnati ta sani. Kuma gwamnati ta Muslim Muslim, a ƙarƙashin ta ake wulaƙanta mutane. Gwamnatin Muslim Muslim, Allah ya tsine wannan Muslim Muslim kin ta da albarka. Duk gwamnatin da za ta ba da dama a riƙa ma talakawanta kisan kiyashi, kisan gilla, Allah
Da shinkafa buhu ɗaya ɗaya. Saboda haka za a je a auna shinkafan nan kamar yadda kuka ga an fara aunawa nan. Kowa zai samu kwano ɗaya na shinkafa irin wannan. Muna so mutum 15 ɗin nan kowa a yi sallama da shi, a ɗauki wannan shinkafa a bashi. Ga ta nan, abinda Allah ya rabauta mu da shi kenan. Kowa mun auna mun ga kwano ɗaya ɗaya zai samu, da kuma ɗan abin da ya sauka, 2,000 ne, 1,000 ne, 3,000 ne, mata ya sara a je a ɗan baiwa mutane haƙuri. Kuma sauran al'umma da muke tare da su, in Allah ya da idan Abubakar manaja ya dawo, za mu tattauna mu ga yadda kuma za a yi ƙoƙari waɗanda ba su samu ba, za mu ga abin da ya kamata. In babu wannan kuma za a yi musu wani abu. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.